Sansanin Dalori kenan inda mutane sama da 18,000 ke rayuwa. Adadinsu shine yawan mutanen da 'yan Boko Haram suka kashe a shekaru shiddan da suka wuce. Dalori shine sansani mafi girma na waɗanda rikicin 'yan Boko Haram ɗin ya tilastawa ficewa daga gidajensu. Da ƙyar waɗannan mutanen suka sha lokacin da 'yan Boko Haram suka kai musu hari. Mai mutu kenan, mai mata biyu da kuma 'ya'ya 10, kuma shi ƙaramin ɗan kasuwa ne a Bama. Yana kwance a gida lokacin da 'yan Boko Haram ɗin suka zo domin ƙarasa abin da suka fara.
A lokacin da sun zo ina kan gado ina kwanciya, ni ma bani da lafiya. Ina kwance ma ya kai wata 2 tukuna su ma suka zo, kuma a farko ma su ne suka ji mun, su ne suka harbe ni da bindiga. Yawa, da sun harbe ni da bindiga nan ina kwance tukuna daga ranar Litinin kamar ƙarfe 4:30 haka suka shiga cikin Bama. Sun yi harbe harbe, sun kashe mutane ala ba iyaka ma. Wallahi har wayansu aka zuba cikin kogi, wayansu aka zuba cikin rami, wayansu aka zuba cikin rijiya ma.
Matarsa ya falta ma na cikin kunci. An kashe mata ɗa kuma 'yan Boko Haram ɗin sun tafi mata da 'ya'ya mata biyu.
Kwanaki 4 zuwa 3 bayan sun zo sai suka kai mu cibiyarsu, wato halka. Muna halkar lokacin da suka kame garin kuma suka ƙone shi. Bayan sun ƙone garin ne sai suka zo da mota ranar Alhamis suka tafi da su.
Yaya kike ji yanzu idan kin tuna da su?
Zazzaɓi yakan rufe ni idan na tuna da su, zan ji bani da lafiya. Babu abin da mutum ya iya illa haƙuri, amma dai abin babu daɗi.
Dubban 'yan gudun hijira ne ke rayuwa a waɗannan tantuna, kuma yawancinsu mutane ne da suka fice daga gidajensu sakamakon rikicin 'yan Boko Haram. A wannan sansanin masu gudun hijira da ke Dalori dai suna samun tsaro da kuma abin da za su ci. Sai dai yawancinsu sun ce burinsu shine su iya komawa gidajensu wata rana. Babban ƙalubalen da ke gaban jama'a a wannan sansanin dai shine rashin ƙoshin lafiya. Yara ƙanana na fama da zazzaɓin cizon sauro da kuma gudawa. Likitoci sun ce yawancin yaran ba sa samun isasshen abinci.
Yawancin wayannan abubuwa suna faruwa ne domin yadda mutane suka zo sun an tara su a wuri ɗaya sun yi yawa. A cikin rayuwa kam gaskiya ban taɓa samun irin wannan yanayi da muka samu kanmu kamar wannan ba don a shekarun da suka wuce. So gaskiya ina wajen shekara 60 amma ban taɓa ga irin abu kamar haka ba.
Irin abincin da ake ba wa mutane a nan dai a cewar likitocin ba zai dace da jarirai ba saboda ba shi da sinadarin gina jiki. Jama'a a nan dai na roƙon Allah ya mai da su gidajensu lafiya wata rana, amma a yanzu suna ci gaba da rayuwarsu ta yau da kullum. Duk da irin matsalolin da suke fuskanta dai suna da surar da suke so rayuwarsu ta kasance zuwa gaba. Jime Saleh, sashen Hausa na BBC daga jihar Borno a Najeriya.